Ma al'ummar mu kisan gilla, suna da azumi, za su dawo gida wurin iyalansu, a ƙona su kamar an ƙona kare, a yi shiru. Wannan ba za mu yarda da shi ba, shi yasa muke ɗaga murya. Kiranmu mu dattijan Arewa, muna ba 'yan Arewa duka, balle matasanmu, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kuma muna gaya ma shugabanninmu da murya mai ƙarfi cewa a tabbata cewa an yi ma waɗanda wannan abun ya faru, an yi masu adalci, iyalansu an masu adalci. Gwamnatin tarayya da duk wasu jami'an tsaro ya kamata a tabbatar cewa an hukunta duk waɗanda suka yi wannan. Ba abin da wai za a bace ba ne bayan kwana ɗaya biyu an manta. In an manta, mu ba za mu manta ba. Za mu tabbatar cewa mutanen nan an hukunta su kamar yadda dokar ƙasa ta ce, kuma a biya waɗanda iyalan waɗanda aka kashe, a biya su diyya, kuma a nuna mana cewa wannan abun ba zai sake faruwa ba, kuma a nuna mana cewa mutanenmu in suka bi hanyar nan ba za a yi masu wannan barazanar ba ta kisa ko ta ƙone-ƙonen kayansu wanda aka sha yi ma 'yan Arewa in suka kai kayansu kudu. Wannan dai abu ne wanda ba za mu bari ba. An sha shiru. Ka tuna lokacin da aka kashe wannan Harira, matan nan Harira da 'ya'yanta ƙanana a Imo? Ka tuna da aka kashe Gulak? Haka ake ta yi a kudu. Jama'a Arewa ana haƙuri. Yanzu kam abin da nake son in gaya ma shugabanninmu na siyasa cewa yanzu ba lokacin shiru ba ne, dole a neman ma mutanen nan, iyalan mutanen nan hakkinsu.
Manyan arewacin Najeriya da dattawa, ƙungiyoyi kenan, da ma wasu daga cikin malaman addini sun fito sun yi magana kan wannan batu. Kamar a wannan gaba, me kake ganin ya kamata arewacin Najeriya ya yi domin neman adalci ɗin nan ba tare da saɓa dokoki ba?
Arewacin Najeriya, tun sadda muna yara ana bin manya, ana bin malamai, ana bin shugabanni, ana bin dattijai. Shi yasa ba ga an fita ana ƙone-ƙone ba. Kuma an sha yin wannan, ba yau aka fara ba. Amma dattijai da malamai a fito a ba da haƙuri, kuma mutane na haƙuri. Abinda muke so, dattijan nan da masu mulki a ƙasan nan su tabbatar cewa an fidda mutanen nan haƙƙinsu. Duk waɗanda suka yi wannan abun a tabbatar cewa an hukunta su, kuma a nuna ma jama'a cewa an hukunta su, kuma a biya jama'a diyya, kuma a samu tabbacin cewa ba za a sake yin wannan abun ba, ba ma a Edo ba, a duk kudu inda ake wannan abun, inda ake ma mutanenmu in suka je kasuwanci kudu. Ba yau aka fara ba. Wannan abun a yi hankali a ƙasar nan, wallahi ƙasa ba ta zaune lafiya.
Kana jaddada batun magana diyya. Diyya ɗin nan, kamar a wurare daban-daban irin wannan tasa idan ta faru haka, zaka ji mutane suna cewa a biya diyya, a biya diyya, amma har kawo yanzu kusan ba na iya tuna wani wuri haka irin wannan abu da ya faru haka da gwamnati ta ciro kuɗi ta biya diyya ko kuma wasu suka ciro kuɗi suka biya diyya. Shin wannan da waɗannan mutanen na arewa da abin ya faru da su, me zai sauya dangane da maganar diyyan nan da kuke nema a biya?
Wallahi abin da zai sauya cewa duk mun shigo, duk mun shigo, kuma wannan wajibi ne dukan mu mu shigo mu tabbatar cewa an yi ma mutanen nan adalci, iyalan wayanda aka kashe a musu adalci. Ba abin da za a ci gaba da siyasa ba ne ana ta bambaɗanci na siyasa. Al'umma aka kashe, suna da azumi a bakinsu, za su dawo gida sallah wurin iyalinsu, sun je neman halaliyarsu, aka tare su, aka kashe su, aka yi masu kisan gilla, aka ƙona su, duk mun gani. Ina kira ga shugabanninmu na Arewa, wallahi tallahi su tashi su tabbatar cewa an hukuntar da duk wanda ya wannan abun, su tabbatar cewa an biya iyalan wayanda wannan abun ya sama, an biya musu diyya, kuma su tabbatar cewa suna fitowa suna ma al'umma magana, a ba al'umma haƙuri. Mu 'yan Arewa muna da haƙuri, muna da biyayya. Shugabanninmu ya kamata yanzu su fito, daga malamai har sarakuna har 'yan siyasa, ba wai ba da haƙuri ba kawai, a nuna cewa eh, an yi ma mutanen nan adalci, kuma ba za a sake yin wannan abun ba, kuma su samu tabbacin cewa ɗan Najeriya, yadda mutanensu ke walwala a Arewa.
Mu ma mutanenmu ba za a musguna musu ba, ba za a riƙa kashe su ba yadda aka ci gaba da yi. Muna da haƙuri sosai, amma haƙuri yana da abin da Turawa suke cewa limit. Muna da haƙuri sosai, muna da biyayya, muna bin iyaye, muna bin malamai, muna bin sarakuna, muna bin shugabannin siyasa. To yanzu ne lokacin shugabannin siyasa da iyaye da sarakuna da malamai su fito su tabbatar cewa an yi adalci nan, an biya mutanen nan diyya, kuma an hukunta duk wayanda suka yi wannan abu. Mu kuma dattijai, abin da muke ci gaba muna faɗi, muna kwantata zuciyar jama'a, muna cewa jama'a a yi haƙuri, ba a san mu da wannan tarzoman ba, an san mu da bin iyayenmu da dattijanmu da malamanmu.
Matasa a arewacin Najeriya sun fusata da wannan kisan gilla da aka yi wa matafiya ɗin nan a jihar Edo. Abin ya kai ga matakin da wasu daga cikinsu a shafukan sada zumunta, saboda yadda abin ya bakanta musu rai, suna furta kalamai masu nauyi. Kamar menene saƙonka gare su domin samun maslaha?
Yawwa, Malam Zaharuddin, kaga wannan maganar da muke yi da kai. In kowa a arewa kowa ya zauna ya yi shiru yana jira sai abin da gwamnati ta yi. Ba a yi ma matasanmu magana ba su ji cewa eh, mu dattijai mun san abin da ake kuma muna bin diddigi mu tabbatar cewa an yi adalci. Abin sai ka ga matasa sun hinje. Abin da muke son mu gaya ma matasa, su yi haƙuri, su ci gaba da biyayya yadda suke, yadda aka rene su. Mu dattijai ba za mu bari ba cewa a yi wannan rashin adalcin ba a biya diyya ba, a yi wannan rashin adalcin ba a hana ya sake faruwa ba gaba. Mu kuma abin da ba mu so, abin da kuma ba mu gada ba a arewa, ɗaukar fansa. Mu yi haƙuri, amma haƙuri dole a nuna cewa bayan haƙurin nan gaskiya ta yi halinta. Shi yasa muke tsaye muna gaya ma hukuma, daga hukumar tarayya zuwa hukumar Edo, zuwa hukumar Kano, zuwa hukumar 'yan sanda da sojoji da DSS, cewa a tabbata cewa an yi adalci, an tabbata cewa an hukunta duk waɗanda suka yi wannan abun, kuma an gwada mana cewa an hukunta su, ba kawai a ɓoye ba bayan lokaci shiru. A biya mutanen nan da aka kashe 'yan uwansu, a biya su diyya, kuma a gwada ma al'umma cewa wannan abu ba zai sake faruwa ba, kuma mutanenmu na arewa za su iya walwala a ƙasar nan, su je ko ina su yi sana'o'insu, su zauna kamar yadda mutanen kudu ke zaune a ƙasar nan. Mu a arewa ba mu gaji wannan ba, kuma kar a tura mutane a bango. Shi yasa muke fitowa. Mu dattijai, abin da muke gaya ma, abin da muke roƙon matasa, su yi haƙuri. Haƙurin shine mu muke wannan yaƙin, muna gaya ma hukuma cewa wannan abun su gaggawa su tabbata cewa an yi adalci. Matasa, ku yi haƙuri, ba za mu je mu kwanta ba sai mun tabbata cewa an ma waɗanda aka kashe adalci. Kuma roƙon da muke yi cewa gwamnati ta ji mu, ka a zauna Abuja ana bushasha, a yi zaton cewa an manta. Jama'a an kai su a bango, an kai su a bango. Shugabanninmu da waɗanda muka zaɓa da waɗanda ba mu zaɓa ba su zauna su ji al'umma, ba su jin al'umma.
Ku dattijai da kukan yi sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ba da shawarwari, da mutane influencers haka masu ɗaukaka a shafukan sada zumunta, da duk sauran waɗanda suke son su wato bayyana ra'ayoyinsu da ma neman mutanen nan adalci. Wace irin shawara za ka ba ku domin a yi kira ɗin a nemi adalci ba tare da kuma wato iza wutar rikici ba da wasu suke fargaba cewa kalaman da ake yi ka iya zama na tunzuri?
Ƙwarai, in ka duba yanzu yanar gizo-gizo, za ka ga matasa duk sun fusata, suna ta maganganu. Shi yasa mu dattijai muke shigowa muna ba da da in suka ga babu wanda ke magana sai su ce an ma manta, an yi biris, an kashe mutanen su, kowa ya yi shiru. Shi yasa muke ba da haƙuri, muna cewa mu yanzu mun shigo, su yi haƙuri, muna ba su haƙuri. Wa'annan ma 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne.
Za mu ci gaba da wannan yaƙin mu tabbatar da cewa gwamnati ta biya, ta yi wannan adalci. Ba kuɗi ba ne. Yau in za ka tambayi 'yan uwan wa'annan da kuɗi da ransu, ai ƙara a ba su.